Yadda Allah ya tara mai martaba ɗaya al'umma irin wannan, da yaro da babba, da mace da namiji, da mai ilimi da mara ilimi, da musulmi da wanda ba musulmi ba, a wannan wurin lalle ana yi martaba farin ciki da fatan alherin cewa ya gama da duniya lafiya. Sannan alherin da ake shi ne da a ce ana buɗe idanun mutum ya ga irin al'umman da Allah ya ba mai martaba sarki, da a ce Allah zai ɗauki shi ya gani, da ya ce a ba shi dama ya ƙara ci gaba da al'ummar sa kai mutu a wannan lokaci saboda al'umman da ya gani a wannan wuri. Saboda muna mai martaba Sarkin Zazzau fatan alheri, yadda Allah ya kura rayuwar shi a yau, Allah ya bashi karaga a can kamar yadda ya bashi karaga ya amince shi na shekara 45 yana jagorancin al'ummar ƙasar Zazzau. Allah ya amince da shi ya bashi jagorancin da ya wuce irin wannan a can, kuma ya amince da shi bisa karaga irin tasa Ubangiji da ɗaukaka a matsayin rahama da Ubangiji ke bayan shi.
To Mahmud Barwa, a tunaninka menene ya haifar da wannan al'amari?
Kowa tashi magana kan mai martaba Sarkin Zazzau Alhaji Dr. Shehu Idris yana faɗin cewa adalin sarki, sarki mai tausayi, sarki mai imani, sarki mai tausaya ma talakawansa. Yau gashi an gani, ni da kai muna tahowa a mota tun daga ƙofar doka, yadda ka san za a tafi taron idi haka ake takowa a kafa a kafa a kafa a kafa. To sai muka zo wannan wurin muka cewa ai tunanin da ake da mai martaba sarki yau ne mu'ujizarsa take bayyana irin da Allah Ubangiji ya halicce shi a matsayin na bawan shi.
To alhamdulillah, kamar da mai saurare ji Mahmud Abdullahi Baro kenan inda ya faɗi mana abin da ke bakin shi dangane da wannan taro na al'umma. Muna ƙara dan Allah Ubangiji ya ji kan mai martaba Sarkin Zazzau Alhaji Dr. Shehu Idris, mu kuma idan namu ta zo Allah Ubangiji ya sa ta mu ta kyau. Sai dai ko shakka babu al'ummar Zazzau suna ganin cewa aka ce wai ba yabo ga gwani ba ne ko ya al'amari yake ne. Wato abin nufi dai nake so in ce shine duk idan aka samu wani jagora ko kuma babba wanda Allah ya amshi shi, tunanin al'umma shine ta yaya za a samu makwafin shi wanda zai makwafe musamman halayya, kyautatawa da ɗabi'u nashi. To ko shakka babu dai mai martaba Sarkin Zazzau ma iya cewa ana ganin da wuyan gaske, sai dai na Allah baya karewa. To kai kamar yadda ake ji, alamu na nuna cewa har an riga an tada sallar nema, inda za a iya cewa bai yiwu an fito da mai martaba ya zuwa waje ba, sai dai daga ciki inda aka ije shi ne aka daidaito inda aka riga aka fara tada sallah. To ko shakka babu mu ma za mu yi ƙoƙarin aje wannan abun magana mu duba domin mu samu juya domin mu samu daman sallatar a shi gawa mai martaba Sarkin Zazzau. To haka ko da yake za mu iya cewa bayanai na nuna cewa ba an riga an tayar ba ne, cunkoso ne na jama'a ke nuna kamar an tayar, inda wasu suka fara Allahu Akbar Allahu Akbar, amma sallah ba a riga an tada shi ba. To haka yake kamar yadda mai sauro yake ji, muna nan fada mai martaba Sarkin Zazzau Alhaji Dr. Shehu Idris, inda muke dakon lokaci domin sallatar gawansa, wanda alamu ya nuna cewa daga ciki ne ma za a sallah, ba zai yiwu a fito da gawan shi ba saboda tsabar ko kuma in ce saboda yawan al'umma da suka samu damar halartar wannan janaza. Haka yake yau Lahadi 20 ga watan tara shekarar 2010 a gafarcen shekarar 2020 miladiya, inda a yau Allah ya ma mai martaba Sarkin Zazzau Alhaji Dr. Shehu Idris rasuwa bayan rashin lafiya da ya fama da shi. Kuma kamar yadda muka shaida, muna nan muna tsimayen lokaci domin sallatar gawan shi mai martaba Alhaji Dr. Shehu Idris. Ko shakkawa ba al'umma za mu iya cewa wasu daga cikin waɗanda za su iso yanzu, kama daga jami'an gwamnati ko kuma sarakuna, zai wuya su samu damar shigowa wannan wuri, gani yadda ba ta hanyar da za a iya matsar da mutane domin wata mota ko kuma wasu al'umma su shigo domin shaidawa ko kuma yin sallatar gawan shi mai martaba. Sai dai da yake al'umma ne suka kai daga nan har inda ake, ko daga ina mutum yake idan ya iso zai iya tsayawa domin sallatar gawan mai martaba Sarkin Zazzau Alhaji Dr. Shehu Idris idan lokacin ya zo.
Taskar